A Litinin ɗin da ta gabata ne ɗaliban makarantun firamare da na sakandare da ke faɗin jihar Kano baki ɗaya suka koma makarantunsu kamar yadda gwamnan jihar ya bada umarni. Wakilinmu Adam Umar Rano ya haɗa mana rahoto akan yanayin komawar ɗaliban makaranta.
Kamar yadda gwamnan jihar Kano ya buƙaci makarantun da su koma bakin karatu domin ƙarasa karatun zango na biyu. Mafi yawancin lokuta da yawa daga cikin ɗalibai ba sa komawa makaranta a makon farko. Sai dai kuma wannan karan abin ya sha bamban da yadda aka saba, domin kusan dukkanin ɗalibai sun koma makaranta. Kamar yadda shugaban makarantar sakandaren Gandun Albasa ya bayyana mana yanayin dawowar ɗaliban makaranta.
Alhamdulillah, gaskiya a wannan zangon ba mu samu wannan tsaikon ba. Don ko ku yanzu zuwan da kuka yi yanzu in kun zaga, ai za ku sha mamaki. Kowane aji da malamai, sannan su kansu ɗaliban sun cika. Aƙalla muna da ɗalibai 334, amma ko a jiya mun samu mutum 800 sun zo makaranta. Mun waye gari da chalk ɗin mu katan biyar zuwa shida, yanzu saura ɗaya. Eh, hakika gwamnati ta ba da sanarwa yadda ya kamata, an wayar da kai na iyaye da su kansu ɗaliban. Kuma sannan wannan canji da aka samu na 9 year basic education, gaskiyar magana ya ba da gudunmawa matuƙa a wajen iyaye da su kansu ɗaliban da kuma malaman makarantar. Sannan ita kanta gwamnatin a yanzu, magana ta gaskiya, ta yi iya ƙoƙarinta, an samar da abubuwa yadda ya kamata. Su wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba da gudunmawa ya sanya ɗalibai suka shiga siddinsu. Sannan dab da dawowar an ta ba da sanarwa, ana ta ba da sanarwa, ana ta ba da sanarwa kan cewa da an dawo hutu a dawo. Wanda yana daga cikin dalilan da suka ba da gudunmawa gaskiya, alhamdulillah, kuma muna godiya ga Allah da bisa haka. To masha Allah, masha Allah.
Haka kuma wasu malamai a makarantar sun bayyana yadda har aka fara shirye-shiryen jarabawa daga dawowarsu.
To, a hakikanin gaskiya, gaskiya al'amura sun tafi yadda ake buƙata. Don gaskiya yara sun dawo makaranta a yanda ba a taɓa tunani ba. Tunda dama a baya gwamnati tana ta ba da sanarwa akan cewa za a dawo makaranta, kuma ana dawowa ba wannan za a yi ba, kawai za a ɗora ne inda aka tsaya. To gaskiya ɗalibai sun ba da haɗin kai sosai bisa jajircewar iyayensu. An samu wannan turnout na wannan ɗin ɗalibai sosai da sosai.
An ce da an dawo.
Shirye-shiryen jarrabawa, alhamdulillah, yanzu komai ya an gama shirye-shirye, muna jiran gobe Allah ya kai mu za mu fara exams, Allah ya yarda cikin nasara.
Da aka
A ɓangaren makarantun firamare, shugaban makarantar firamare ta musamman ta Gandun Albasa ya bayyana cewa su ma dai haka al'amarin yake a makarantar tasu.
To, za mu ce alhamdulillah, ka san al'adar mu ce ta al'ummar mu. Duk wani lokaci da aka tafi hutu, in hutun makaranta ya ƙare aka tashi dawowa, za ka ga wasu ɗaliban ba za su dawo ba sai sun kai ɗan wani lokaci a gida ba su dawo ba. Amma dai duk da haka gaskiya mun samu ɗalibai da yawa sun dawo wannan karan. Wannan zangon karatu na uku kan ɗalibai sun dawo da yawa gaskiya. To mu kamar mu a wannan makaranta, duk ɗalibin da bai dawo makaranta ba ba dalili, idan ya dawo muna gayyatar iyayensa mu ji dalilin da ya sa ya ƙi dawowa makaranta. Idan dalilin ba karɓaɓɓe ba ne, mukan ɗora wa iyaye wani abu mu ce sai an kawo mana allon rubutu ko kuma dai wani abu da yaran za su yi amfani da shi a ajujuwansu, domin iyaye su ji zafin wannan abun, ganin cewar in sun ji zafin sai wa yaran wannan abun da ba su shirya da shi ba, gobe ba za a dawo hutu ko su bar yaro su sake yana gida a zaune ba su turo shi makaranta.
Da yawa daga cikin malaman sun alakanta dawowar ɗaliban da matakin da suke ɗauka na kiran iyayen yara gabansu domin bayyana dalilin da ya sa 'ya'yansu ba su koma makaranta ba. Kuma hakika wannan babbar nasara ce ga harkar ilimi a jihar Kano. Umar Adam Ali Rano, a labaran Muhasa.